Lokaci ya yi da Iran za su harba makamin nukiliya. Akwai abin da zai faru kwanan nan. Secretary of War na US Pete Hegseth zai kai ziyara ƙasan Isra'ila a yau, ya cancel, ya ce ba zai kai ziyara ba, ya fasa kai ziyara ƙasar Iran. Hakan yana nuni cewa akwai abin da zai faru a cikin wannan satin. An tambayi shugaba Trump cewa kana ganin tattaunawa da ƙasar Iran ya zo ƙarshe? Ya ce eh, ya zo ƙarshe a ganinsa, saboda ya kira ƙasar Iran as a scum, kako and liars. Ya ce tattaunawa da su yana da matuƙan wahala. Ya ce negotiator teams nashi, wato wanda suke tattaunawa daga ɓangarensa ƙasar America, irin su Steven Witkoff, Jared Kushner, JD Vance, sun zo sun same shi, sun ce tattaunawa da ƙasar Iran yana ba da wahala matuƙa, kuma abu ne mai wahala sosai, abu ne wanda zai zo zai wahalan yiwuwa, don haka tattaunawa da su ɓata lokaci ne, gara a daina shi. So shi ya ce yana ganin kamar tattaunawa da tsakanin shi da ƙasar Iran ya zo ƙarshe. To yanzu ana maganar gwabza yaƙi ne. Lokaci ya yi da ƙasar Iran za su harba makamin nukiliya saboda su nuna wa duniya cewa suna da makamin nukiliya. Idan kuka iya tunawa, kwana 3 da ya wuce, Dmitry Medvedev, that is tsohon shugaban ƙasar Rasha, ya zo ta'aziyan Ayatollah Ali Khamenei, inda ya yi wani magana ya ce ƙasan Iran suna da makamin da ya fi nuclear weapons, ya ce thermonuclear. Ya kira Strait of Hormuz a matsayin tsare jiragen da suke yi a matsayin makamin da suke da shi wanda ya fi makamin nuclear, har ya kira shi thermonuclear. Ya ce wannan Strait of Hormuz abin da mallakan ƙasar Iran ne, kuma shi makami ne gare su wanda ya fi nuclear. Wannan gaskiya ne, global energy yake wucewa ta nan, 50% na global energy yana wucewa nan. Na gaya muku, na ce muku Amerika ta ɗan tsagaita wuta ne ba don komai ba, saboda tana sabon shiri ƙera makami. Akwai makamin bombs da Amerika take making, yana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a yi bombs, saboda bombs nasu yana da tsada, sai an ɗauki wata 2 zuwa 3 kafin a yi shi. Da kuma makamin da ya zamana cewa a yaƙin da aka yi na kwana 39, Amerika sun rasa coastal radar nasu, Amerika sun rasa terminal high altitude air defense system nasu by 40%, coastal radar nasu by 40%, bomb nasu ya ragu. To suna so su ƙara yin sabbi. To sabbi yana ɗaukan su wata 2 zuwa 3. To shi yasa suke tattaunawa da ƙasar a Iran. Wurin tattaunawa sai su ja lokaci, suna ƙera makami sai su yi sabon shiri, kamar yadda JD Vance ya kira shi is a calculated attempt, ya ce wani sabon shiri suke yi. Kamar yadda na gaya muku cewa lokaci ya yi da ƙasar Iran za ta nuna wa duniya cewa tana da makamin nukiliya, because wannan shirin da Amerika suke yi ba ƙaramin shiri ba ne. Mu gaya wa junanmu gaskiya, suna shiri ne tsakaninsu da ƙawayensu Isra'ila. Isra'ila tana shiri, Amerika tana shiri, NATO ma tana shiri. So yaƙin da Iran za ta ƙara yi da ƙasan Amerika yaƙi ne na wanda ya ƙunshi Amerika, Isra'ila da kuma NATO. If possible, GCC countries ma irin su United Arab Emirates za su shiga wannan yaƙin da za a ƙara yi karo na biyu. So Iran idan tana da makamin nukiliya ya kamata ta harba, ta harba. Kamar Donald Trump an hira da shi inda ya ce fa mutane ne masu hatsari. Ya ce idan suna da makamin nukiliya za su harba shi. Ya ce saboda za su iya using ɗin nuclear weapon, za su iya harba saboda mutane ne masu hatsari. Wato abin da Donald Trump yake nufi shine ya tsorata da ƙasan Iran, saboda mutane ne da are specialist a tattaunawa. Ba a taɓa yin tattaunawa da su an yi nasara a kansu ba. Sun iya tattaunawa, ba za ka iya winning ɗinsu ba. Mutane ne masu hangen nisa, mutane ne masu tarihi, sannan kuma mutane ne wanda suka iya tattaunawa. Idan kana tattaunawa da su za su yi nasara a kanka saboda sun iya tattaunawa. Shi yasa JD Vance, Steven Witkoff da kuma Jared Kushner sun yi yadda za su yi defeating ɗin ƙasan Iran a wurin tattaunawa, amma ina, abin ya cira. Yanda Iran suke tattaunawa, sun yi shiri, sai sun shirya tattaunawa kafin su zo. Shi yasa tattaunawa da su zai ba da wahala, ba za a iya nasara a kansu ba. So yanzu muna jiran mu ga cewa me zai kasance a kwanakin nan, because muna tunanin cewa komai zai iya faruwa. Wani shirin da Amerika take shine za ta fara gwabza yaƙi da ƙasar Iran. To me za ku ce a comment section? Sai na ji ku a comment section insha Allah.
Assalamu alaikum. Wato akwai cece kuce da aka ta yi a lokacin da tawagar Saudi Arabia ta taho, wato wannan jana'iza na Ali Hussein Khamenei a Iran. A daidai lokaci akwai wani tsari da ita ƙasar Iran ta yi wanda yake ko wato ƙasashe daban-daban sun zo, wanda ta shirya surori wanda ke kowace ƙasa da irin surar da ake karantowa idan ta taho wajen wannan wato wajen jana'iza ɗin. A inda ita tawagar Saudi Arabia lokacin da ta taho, akwai surar da aka karanta, Suratul Ali Imran, wanda yake wato akwai aya ta 13 wanda ake magana akan yaƙin Badar, wanda ayar take cewa akwai wanda suke yaƙi don Allah, don ɗaukaka kalmar Allah, don kare imani, akwai kuma wanda suke yaƙi don kare kafirci ko kuma don kare wanda ba su imani ba. To a inda mutane aka ta cece kuce, wanda wasu suka fito suna cewa ai Iran abin da take nufi tana so ta nuna ita Saudi Arabia tana bayan kafirci ko tana bayan wanda ba su imani ba, wata kuma Iran tana bayan wanda suka imani kuma suna bayan wato a inda aka yi ta wannan an tuturo an duk da ban so in bidiyo a kai ba, to amma an tuturo a inda nake so ita na farko tukuna ita Iran ta fito ta ce ga dalilin da ya sa ta yi playing ko aka karanto Suratul Ali Imran a lokacin daidai da tawagar Saudi Arabia ta zo. Ita Saudiya ta ce, ita Iran ce ta fito ta ce ga dalili ko a'a ga abin da isa aka karanto wa tawagar Saudi Arabia wannan sura ɗin da kuma wannan ayar ta 13 wanda take magana wannan, wanda kuma wato kuma Iran ɗin haka ɗin take nufi cewa ita Saudi Arabia tana kare kafirci ko tana kare wanda ba su imani ba da sauransu, ko tana abu dan kafirci ko wanda ba su imani ba. Iran ta fito ta yi wannan magana da kanta ko shaci faɗi ne mutane ne suke tunanin haka? Akwai wanda kusan abin ma ya ba su sha'awa inda suka fito suna cewa a kaga abin da Iran ta yi, Iran ta an karanto wannan sura wanda yake ai da Saudi Arabia take, saboda Saudi Arabia kaza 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 kaza. So yanzu a misali ita dai Iran bata fito fili ko bata fito ta ce ga dalilin da sa aka karanto wannan sura ɗin daidai lokacin da ita tawagar Saudi Arabia suka taho wannan jana'iza ko ta'aziyya da sauransu. Ba ita ba Iran bata fito ba, mutane ne dai suka riƙa wannan shaci faɗin, kuma wasu suna yi ne da gadara, kuma suna yi ne kuma abin ya ba su sha'awa. To abin sha'awa ne, ina abin sha'awa da mutumin da izo maka ko ƙasar da ta zo maka ta'aziyya a lokacin da kake jana'iza mafi girma a rayuwarka ta zo maka ta'aziyya, kuma ina abin sha'awa a alakanta ka da wannan ɓangare? Duk da ita Iran mutane ne kawai suke faɗa, Iran bata fito ta ce ga dalili ba da sauransu. Wanda suke ikirarin suna son Iran ɗin ma, wanda ba ku mata ma adalci ba, inda in haka kuke nufi dan ita Iran ɗin abin da ya ta dace na wanda ƙasar da ta zo maka ta'aziyya kuma ka karanta wani abin da yake nuni da cewa yake kafarta wannan ƙasa ɗin, kuma ita Saudiya ta cancanci a kafarta ta ko da menene. Wanda yake ni na lura akwai wasu mutane wanda kwata-kwata da abin da ya shafi Saudi Arabia wato suna so su nuna ita Saudi Arabia kaza kaza, ana so wato a shafa wa Saudi Arabia, wato a nuna ita Saudi Arabia tana ɓangaren kafirci ko Saudi Arabia tana abin da bai dace ba da sauransu. So saboda me? Saboda alaƙa da take da shi da ƙasar America ko alaƙa da wace ƙasa. So ƙasashe duk kowace ƙasa na duniya suna alaƙa da ƙasar da ba musulmai ba, kuma ana cinikayya, kuma ana sayan kayan yaƙi, ana waye. Kamar yadda ita ma Saudi Arabia take alaƙa da ƙasar America, haka su ƙasashen musulmai dubunnai suke da yawa, ƙasashen musulmai wanda suke alaƙa da ƙasar Amurka ɗin da sauransu. To wannan duk ba hujja ba ne da za ka fito ka ce za ka ci mutuncin ƙasar Saudi Arabia, saboda kuma ita Iran ɗin ba ta fito ta nuna ta yi haka ba ne don ta ci mutuncin ƙasar Saudi Arabia. Idai wanda suke ikirarin wato goya ma ita Iran ɗin baya su suke tauna mata wato abin nan albasa da abin nan, wanda yake kuma ita ba abin da take nufi ba kenan. Amma abin da zai baka mamaki, ya za a yi a ce a kuma mutanen da suke son a haɗe wato musulunci, ƙasashen musulmai su haɗe, kuma ya suke jin daɗi da wannan abu da ya faru, abin da aka yi wa ita Saudi Arabia, idan ma hakan aka yi, wanda ke mu riga mun sani Iran ba ta fito ta ce haka ta yi ba, ko ba ta fito ta faɗi dalilin da yasa aka sa wannan sura ɗin ba. Yawwa, ko it could be coincidence, wato ya zo dab da abin nan, it depends, amma ba ta fito ba. Amma mutane ne kuma irin su waɗannan mutanen da suke kira a ƙasashen musulmi a haɗa kai, amma kuma kuna jin daɗi da ita tawagar Saudi Arabia ta zo aka yi mata wannan Ai kamar kun nuna kamar Iran ta wulakanta ta kenan, wanda ke ita Iran bata fito ta faɗa haka ba, amma ku kun nuna kamar Iran ta wulakanta ƙasar Saudi Arabia. Saudi Arabia abin wulakanci ne? Ƙasar Saudi Arabia ba abin wulakanci ba ne. Akwai darajoji a wannan ƙasa wanda yake bai kamata a wulakanta ta ba, wanda yake akwai wato duk kumanta da wani alaƙa na Saudiya, Amurka, Rasha, waye. Ita kanta Iran ɗin tana da alaƙa da ƙasashen da ma ba a addini. Misali, akwai ƙasar North Korea, ita ƙasar China. To in duk zaka kawo wannan abu, to ita a siyasar duniya, na gaya muku, addini bai sa tasiri a siyasar duniya, saboda ƙasashe ba sa alaƙa, ba sa ganin wato aƙidarka ko addininka kowa kafin sai alaƙa da kai. Ana alaƙa da kai a siyasar duniya. Ƙasa da ƙasa suna alaƙa ne ta abu uku wanda ke ina yawan faɗa: tattalin arziki, ƙarfin soja, da kuma wato strategic interest, me za ka samu da sauransu, wani advantage kake da shi na alaƙa da wacce ƙasa ɗin. Ya kamata mutane su fahimci wannan. To amma bisa ga dukkan alamu, wasu suna jin daɗin abin da ya faru da Saudi Arabia a ƙasar Iran ɗin, kuma wato kuma su ne ɗin suke kira a zo a haɗa kai, Saudi Arabia ta haɗa kai da wata ƙasa, ko a'a, ƙasashen Qatar da sauransu haɗa. To ga irin ta zo takanas, ta zo ta yi ta'aziyya, ta zo a babban abin nan jana'iza na ƙasar Iran, ta zo ta tura, duk da wato rigingimu da aka samu, an kai hari cikin Saudi Arabia, amma still Saudi Arabia ta tafi, ta kai, ta tafi din, ta abin nan, duk da har-haren da aka kawo mata, duk da har-haren da Iran ta kawo mata ciki. So wannan magana duk bai dace ba. Kuma waɗanda suke faɗin su suke irarin musulunci a haɗa kai, to a haɗa kai ne kuke cewa Iran ta ce ta karanta wannan sura don a wulakanta ƙasar Saudi Arabia. To wannan aina haɗin kai kuma ana? Kuma duk da na ga muku ita Iran bata fito ta ce ga dalilin da yasa aka karanta wannan sura wa Saudi Arabia ba, bata faɗa ba. So amma mutane ne kawai suka fito suna wannan shaci faɗi ɗin, wanda yake kuma su the same people ne suke kirarin cewa kaza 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 kaza. So wannan ya kamata mutane su fahimta, wato a siyasar duniya kowace ƙasa tana da dama da za ta yi alaƙa da kowace ƙasa, as long as za ta samu wata biya ƙasa a siyasar duniya. Sannan akwai ɓangare na addini wanda ke mun riga mun sani Saudi Arabia ƙasa ce wanda ke duk kowane musulmi na alfahari da wannan ƙasa ɗin, kuma ba zai so wannan ƙasar ta wulaƙanta ba ko a ina ne. Duk musulmin duniya ba zai so wannan ƙasa ta wulaƙanta ba. Kuma ita Iran na kyautata zaton ba ta saba ne don ta wulaƙanta ƙasar Saudi Arabia. Dai waɗannan mutane da suke surutu surutu sosai na wani abin nan, su ne suka ƙaƙaba su tilas ai.